Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya. Ina muke karanta muku littafin Makauniyar Soyayya, wallafar Maryam Ahmad Faki. Yau ranar ta kasance Juma'a ce. Doktor ne zaune a bedroom ɗin shi yana danna laptop ɗinsa. Wani tunani ne ya zo masa na cewa yau ya kamata ya tunkare ni mu fahimci juna ni da shi. Ya san yadda ya ɓata min rai, abu ne mai wahala na tsaya na saurare shi a lokaci ɗaya. Shi kansa ya san ya min batulcin so, wanda yanzu yake nadama a bisa abubuwan da suka faru a baya. Zuciyarsa ba abin da take saƙa masa da ya wuce bashi ƙarfin gwiwa akan haka. Kashe laptop ɗin ya yi, kana ya shiga ban ɗaki ya watsa ruwa ya fito. Ƙananan kaya ya saka ya feshe jikinsa da turare. A falonsa ya samu Mima a kwance a kan three-seater tana kallon fim. Ƙamshin turaren doctor ne da ta ji ya sa ta tashi ta ɗago ta kalle shi. Kusa da ita ya zo ya zauna yana sakar mata murmushi. Ita ma murmushin na ya yalwata a fuskarta. Tashi ta yi daga kwancen da take, ta yi matashi da cinyarsa. Ya ce, "Ki ce kina falo kina kallo, kin bar ni kaɗai a bedroom." Mima ce ta ce, "Jikina ne na ji shi so weak. Naga kuma aiki kake yi, shi yasa bana son takura maka." Ya ce, "Kin cika son jiki Mima, wani aiki kika yi da zaki ce kin gaji? Bayan ga masu aiki na an kawo miki." Doctor ya faɗa yana shafa fuskarta. Ta ce, "Kai yaya Sadiq, na san yanzu zaka fara ƙorafi daga cewa na gaji." Ya ce, "Shikenan Mima, bar na je gidan momi na dawo." Cikin marere cewa ta ce, "Yanzu yaya Sadiq fita za ka yi ka bar ni?" Ya ce, "Yanzu nan fa zan dawo." Ta ce, "Ka tawo min da ice cream da gasasshiyar kaza." "Ok, zan tawo miki da shi insha Allah, sai na dawo." Daga masa hannu ta yi, kana ta koma ta kwanta. Doctor kuwa yana fita gidanmu ya taho. Tun a hanya yake jin gabansa na faɗuwa saboda tunanin yadda zai tunkare ni. Har ya karaso gidan yana tunanin yadda zai fuskance ni. Ya riɗe zaune a mota, kana ya ɗauko wayarsa ya yi dialing number ta, amma is not reachable. Hakan yasa ya fito daga motar ya yi knocking ɗin gate. Mai gadi ya zo ya buɗe masa. Ganin doctor ne yasa cikin girmamawa ya gaishe shi saboda ya gane shi. Buɗe masa ƙofar yayi ya shigo. Doctor ne ya sanar da shi cewa ya shiga ya sanar da ni na yi bako. Main palo mai gadi ya yi sallama, Ummu ta amsa masa. Sanar da ita ya cewa ana sallama da ni. Ni kuwa tun da na idar da sallar magariba ina zaune ina lazumi. Ban tashi daga sallaya ba har sai da na yi sallar isha'i. Ummu ce ta yi sallama na amsa mata, sanar da ni ta yi na yi bako, kana ta fita daga ɗakin. Tunda Ummu ta faɗa min ana sallama da ni, nake tunanin wanda yake kira na a wannan lokacin. Miƙewa na yi na fito don ganin mai kiran nawa. Ban gane wane ne ba, kasancewar ban ƙarasa inda yake zaune a ɗaya daga cikin kujerun da ke gurin shaƙatawa ba. Ƙarasawa na yi haɗi da sallama ta. Juyowa ya yi amsa min sallama ta haɗi da murmushi a fuskarsa. Mamaki ne ya kama ni ganin doctor da na yi a lokacin, wanda har hakan ya nuna a fuskata. Wai doctor nake gani a gabana ko ko idona ne yake min gizo? Tabbatar da cewa shi ɗin ne ya sa ya cire mamakin ganinsa da na yi. Gani na ya rame ya ƙara haske, da alama kamar ya yi fama da rashin lafiya. Tambayar da na fara yi wa kaina shine, me ya kawo doctor gidanmu? Ganin tambayar ba ta da wani amfani a gurina sai ma ɓacin rai da hakan zai haddasa min, ya sa na yi saurin kawar da wannan tunanin a raina. "Fatima Zara," doctor ya kira sunana. Ba tare da na masa magana ba ko amsa kiran sunana da ya yi, na juya da niyyar komawa cikin gida. Don ina ganin babu wani amfanin tsayawa in saurari bayanan abin da ya kawo shi gidanmu. Miƙewa ya yi ƙara kiran sunana. Ko alamar juyowa ban yi ba, na ci gaba da tafiya ta na bar gurinsa. Bi na yayi da kallo har na ɓacewa ganinsa yana nan a tsaye. Ganin tsayuwar ba ta da wani amfani a gare shi yasa ya fara tunanin tafiya. Ya san hakan dama za ta iya faruwa idan har ya zo wajena, don ya san raina a ɓace yake da shi. Ya zama dole ya yi haƙuri da dukkan abin da zan masa. Fatansa shine ya samu na saurare shi. Jiki a sanye doctor ya yi wa mai gadi sallama ya bar gidan. Tunda doctor ya shiga mota yake mamaki na da tunanin yadda ban yi maraba da shi ba sanda na gan shi. A tunaninsa inda ya tako ya zo inda nake zan yafe masa abin da ya yi min tare da mantawa da komai da ya faru a tsakaninmu. Sai gashi na bashi mamaki, ban ma kula shi ba balle ya yi zaton samun sassauci daga gurina. Ya san abin da ya yi min dole ne na kasance cikin fushi da shi.
Tare ɗaukar matakin da na ga shine ya fi dacewa wajen hukunta shi. Hakan ba zai dame shi ba in har zan yafe masa in manta da komai, sannan mu ƙara dasa wata sabuwar soyayya da ta fita da daɗi da gamsarwa. Don a yanzu ne wani tsumin soyayya ta ke taso masa a cikin zuciyarsa. Da wannan tunani doctor ya samu ya ƙarasa gida, ɓangarensa ya wuce ba tare da ya shiga ɓangaren Mima ba, don a yanzu ya fi so ya kaɗaita shi kaɗai ko ya samu sassaucin yadda yake ji a zuciyarsa game da ni. Yana shiga ya samu Mima kwance a kan royal bed ɗin shi, ya yi mamakin ganinta saboda ba kowane lokaci ba ne take zuwa ɓangaren nasa ta kwanta. Cire kayansa yayi ya shiga ban ɗaki ya watsa ruwa ya fito. Motsin shi da Mima ta ji ne ya sa ta buɗe ido cikin bacci ta ce, "Yaya Sadiq, ashe ka dawo, ina ice cream ɗin?" Ransa ne ya ɓaci da tambayar da Mima ta yi masa, dama ga yanayin yadda ya bar gurina, don haka ya yi shiru kamar bai ji ta ba, ya ci gaba da sanya kayan baccinsa. Ƙara jefo masa tambayar ta yi da cewa, "Yaya Sadiq, na ce ina ice cream ɗin? Tun ɗazu nake ta zaman jiran ka baka dawo ba, shi yasa ma ban ci komai ba." Wani banzan kallo ya watsa mata. Kana ya ce, "Kar ki dame ni Mima, don Allah ni ban siyo ba. Ke baki san ki lura da yanayin da mutum yake ciki ba, sai ki wani dame shi da shirman maganar ki." Taɓe baki ta yi cikin shagwaba ta ce, "Yanzu yaya Sadiq, menene laifina a nan dan na tambaya ko ka taho min da ice cream ɗin? Tuntuni nake zaman jiran ka amma na ga baka dawo ba. Ban ci komai ba fa, ina ta jiran dawowarka. Ka san bana son abinci mai nauyi da daddare." Ganin yadda Mima ke son takura masa da surutunta, wanda babu abin da ya fi buƙata a yanzu da ya wuce kasancewa shi kadai ko ya samu saukin yadda yake ji a zuciyarsa. Haka yasa cikin fada ya ce, "Mima, don Allah ki ƙyale ni, ni yanzu bana cikin walwalata. Za ki iya komawa ɓangaren ki ki kwanta. A yanzu na fi buƙatar zama ni ni kaɗai. Idan ina buƙatar ki zan zo na same ki ko kuma na kira ki." Mamakin doctor ne ya kama ta ganin daga yi masa magana ya fara yi mata faɗa. Ta san fitar da yayi ne aka ɓata masa rai, shine yake son hucewa a kanta. Ƙarin takaicinta shine yanda ya ce ta koma ɓangarenta don ya ga ta zo gurin shi. Cikin ɓacin rai Mima ta sako daga kan gadon ta fita daga ɗakin ba tare da ta ƙara yin magana ba. Kwantawa yayi akan gado yana kallon saman silin ɗin da ke ɗakin. Ya faɗa kogin tunani. Tunanin yadda na nuna masa halin ko in kula sanda ya zo gidanmu shine ya dinga yi masa yawo a ransa. Bai yi tunanin cewa idan har ya taka kafarsa ya zo inda nake ba zan masa haka ba, saboda ya san irin son da nake masa. Sai gashi na yi masa bazata. A yanzu babu abin da ya fi wahalar da shi irin soyayya ta da ke ɗawainiya da shi a kowane lokaci. A yanzu ne ya tabbatar da irin zazzafar soyayyar da yake min, wanda a da bai yi min irin ta ba. Tunanin yadda zai shawo kaina yake yi da irin soyayyarsa da ke saurin jawo hankalina. Haka ya ci gaba da saƙa da warwara yadda abin zai zo masa da sauƙi, ganin mun daidaita da shi ba tare da jan wani tsawon lokaci ba. A yanzu babban burinsa shine na amince masa mu ƙara dasa wata tsaftatacciyar soyayyar wacce ba mu yi irin ta ba a da. A shirye yake ya bani dukkan kulawarsa gare ni, tare da yi min halacci da soyayyarsa wanda bai min ita ba a baya. Da wannan tunanin doctor ya samu bacci ya ɗauke shi ba tare da ya shirya yin bacci a lokacin ba. A ɓangare na kuwa, tun sanda na koma ɗaki na fara mamakin zuwan doctor gidanmu, wanda yanzu sama da tsawon shekara ɗaya kenan da ya wuce bai neme ni ba, ko kuma ya tako ya zo gidanmu, sai a yau da ya yi niyyar yin hakan. Tunanin abin da ya kawo shi gidanmu shine ya fi ɗawainiya da ni a zuciyata. Tunanin da na fi yarda da shi shine duk da ban tabbatar da cewa doctor ya zo gidanmu ba ne don ya nemi sulhu a guri na mu daidaita, saboda takamar kowane lokaci ya zo zan yi marhaban da shi. Sai dai idan haka ne tunaninsa zan ba shi mamaki, domin zan nuna masa cewar Fatiman da ya sani a da wacce ta nuna masa makauniyar soyayya ba ita bace a yanzu. A yanzu na fito daga cikin duhun da a da nake cike da soyayyar shi wanda bana ji bana gani, amma a yanzu ina cikin haske ne, domin a yanzu zan iya fuskantar sa da dukkan abin da ya zo, saboda na riga da na ajiye soyayyarsa a gefe, na zaɓi hanyar tafi dacewa da ni. Sai dai har yanzu na san duk yadda doctor ya ɓata min rai ban daina jin son sa a raina ba. Na san hakan baya rasa nasaba da sharrin su. Soyayyar da na nuna wa doctor a baya ita na fara tariyowa zuwa rayuwar aurenmu da irin ƙaunar da na nuna masa ta hanyar yi min abubuwa da dama. Wanda ya fi tsaya min a rai shine sakina da yayi, wanda a yanzu nake neman sama da shekara ɗaya a gidanmu ba tare da doctor ya nuna damuwarsa akan hakan ba. Hawaye ne ya fara zubo min a idanuna ɗaya na bin ɗaya. Ban damu na share ba saboda na san shi kansa hawayen rahama ne a gare ni. Tunanin da zuciyata take yawan yi shine dama doctor kuwa yana so na kamar yadda nake son sa. Amsar da zuciyata ta fi karkata da ita shine doctor yana so na, duba da yadda ya nuna min kulawarsa da irin soyayyarsa tun kafin na aure shi har zuwa rayuwar aurenmu. Sai dai na fi gamsuwa da cewa na fi son doctor akan son da yake min.
A halin da ake ciki a yanzu shine soyayyar Yaya Faruk da take son hana ni sukuni, ga kuma soyayyar doctor da ke gefe ɗaya cikin zuciyata. Sai dai a yanzu na fi marhaban da soyayyar Yaya Faruk idan har zan samu karbuwa a wajensa, duba da yadda ya so na a da, sannan ga halayensa na gari da suka ƙara bayyanuwa a gare ni. Fata na shine na bar wa Allah zaɓi ya zaɓa min cikin Yaya Faruk da doctor wanda zai fi zama alkhairi a gare ni. Ina cikin wannan tunani ne na ji sallamar Ummu ta shigo ɗakin. Saurin goge hawaye na na yi, na yalwata fuskata da murmushi a fuskata, na amsa mata sallamar. Kallo na ta yi, ta zauna a gefen gadon ta fuskance ni, ta ce, "Fatima, menene ya same ki? Tunda kika dawo daga kiranki da aka yi daga waje, na lura da yanayinki ya canja. Shi yasa lokacin da kika dawo na ga kin wuce ɗakin ki, ban takura miki ba wajen sanin menene ya faru." Shiru nai ina sunkuyar da kaina, kana ina wasa da 'yan yatsun hannuna. Har lokacin hawaye ne ke ƙoƙarin ci gaba da zubowa a idanuna. Ummu ce ta jefo min tambaya da cewa, "Fatima, wane ne ya aiko a kira ki a waje?" Cikin sanyin murya na ce, "Dr. Sadiq ne." Kallo na Ummu ta yi tana nazari na kafin ta ɗora da cewa, "Kenan shi yasa yanayinki ya canja, kika zo ɗaki kina tunani?" "A'a Ummu, bana jin daɗin jikina ne." Girgiza kai Ummu ta yi ba tare da ta yarda da abin da na faɗa ba. Shiru ta yi kana ta ce, "Fatima, ya dai kamata ki san abin da ya dace da ke dan shekaru sun ja. Ya kamata ki tsaya ki nutsu wajen tantance wanda ya kamata ki zaɓa a matsayin mijinki, saboda bana so ki ƙara kwatanta kuskuren da kika yi a baya. Sannan ki dage wajen miƙa wa Allah buƙatunki akan Allah ya zaɓa miki abin da ya fi zama alkhairi a gare ki. Ni ma zan ci gaba da taya ki da addu'a." Na ce, "Na gode, Ummu." Miƙewa Ummu ta yi ta ce, "Fatima, ina so ki fahimci cewa dukkan abin da ya samu bawa rubutacce ne daga wajen Ubangiji. Kowane mutum da kike gani yana tare ne da ƙaddararsa. Duk abin da kika ga yayi farko to yana da ƙarshe. Saboda haka ina so ki miƙa dukkanin lamuranki zuwa ga Allah Subhanahu wata'ala akan ya sama miki mafita a rayuwarki. Ba na jin daɗin yadda wani lokacin nake ganin ki cikin tunani. Ni kaina hankali na baya kwanciya idan na ganki a wannan halin. Ya kamata ki daina sawa kanki damuwa, kin ji ko autata?" Ummu ta ƙarasa maganar da wasa. Na ce, "Zan kiyaye insha Allahu, Ummu." Murmushi Ummu ta yi ta ce, "Yawwa autata, haka nake son ji. Allah ya kawo miki miji na gari." Murmushi na yi na sunkuyar da kaina ƙasa. Kana na amsa da amin, Ummu. Fita ta yi daga ɗakin ta bar ni nan zaune. Bayan fitar Ummu ne na fara tunanin maganar ta faɗa min. Na san duka wannan maganar da Ummu take yi tana yin abin da Hausawa ke cewa kukan kurciya jawabi ne, mai hankali ne ke iya ganewa. Maganganunta suna nuni da cewa kar na yi saurin amincewa da doctor, duba da abin da ya faru tsakaninmu. Ummu bata san ni ma yanzu na yi wa kaina karatun ta nutsu ba. A yanzu na dawo daga rakiyar makauniyar soyayya wacce ba za ta ɓulle da ni hanyar da nake so ba. Sai dai ta bar ni a tashar nadama. Har yanzu abin da na fi buƙata shine duk wanda zan aura ya zama soyayya mai tsafta muka gina a tsakaninmu, don samun ribar soyayya ga duk wanda suka kulla ta a hanyar da ta dace. Ganin yadda tunani yake so ya takura min ya sa na tashi na fito falo na kunna kallo don na rage wa kaina tunanin da ke son addaba ta. Ina cikin kallo ne Ummu ta fito daga ɓangaren ta, ta zo ta zauna, muka ci gaba da kallon tare muna ɗan taɓa hira jefi jefi. Na ji daɗin kasancewa a wannan yanayin domin hakan ya cire min damuwar da nake ciki da tunanin da ke son takura min. Yau ranar ta kasance ranar Talata, na dawo daga aiki na, na shigo da mota ta cikin layinmu. Nan na ga wata mota a gate ɗin gidanmu wanda ban gane mamallakin motar ba. Kusa da motar na zo na yi parking kasancewar babu hanyar da zan wuce. Ganin wanda ya fito ne daga motar ya sa na bi shi da kallo don ban yi tunanin zuwan shi a wannan lokacin ba, duba da yadda muka rabu da shi. Dokto ne na ga ya nufo mota ta. Sanda ya ƙara so ne ya yi min knocking ɗin ƙofar motar, amma ban buɗe ba. Ɗaure fuska ta na yi. Ina jiran jin da me ya zo, sai da ya yi min knocking kusan sau huɗu sannan na sauke glass ɗin. Sallama ya yi min na amsa. Kana ya ci gaba da cewa, "Fatima, idan babu damuwa ina so ki ara min lokacin ki mu yi magana. Ɗazu na zo mai gadin ku yake faɗa min kin je gurin aiki, shi yasa na tambayi lokacin da zaki dawo daga aikin kuma ya faɗa min." Taɓe baki na yi na ce, "Kash, gashi kuma yanzu ba ni da lokaci saboda yanzu na dawo daga aiki ina buƙatar hutawa. Ko za ka iya dawowa wani lokacin idan kana buƙatar hakan?" Kallon mamaki doctor ya bi ni da shi saboda bai yi tunanin haka daga gare ni ba. Ransa ne ya ɓaci da maganar da na yi masa wanda hakan ya nuna a fuskarsa, sai dai ya yi ƙoƙarin controlling ɗin fushin nasa. Ya ce, "Please Zara, ko yaya ne ki bani lokacinki, maganar da za mu yi da ke is very important a tsakaninmu. Ba zan ja maganar ta yi tsawo ba tunda kina buƙatar hutawa."
Na ce, "Ina ganin na riga da na faɗa maka tun farko ba da lokacin da zan tsaya sauraron ka a yanzu saboda ina buƙatar hutu. Maganar da kake yi, wai maganar na da muhimmanci? Ina ganin a gurinka take da muhimmanci, domin ni dai ta ɓangare na bana buƙatar jinta. Idan kuma maganar da muhimmanci a gurinka kamar yadda ka faɗa, za ka iya dawowa wani lokacin, amma ba yau ba." Kallo doctor ya bi ni da shi kamar yau ya fara gani na. Na san hakan baya rasa nasaba da mamaki na. Na san bai yi zaton zan masa haka ba, saboda ya san irin san da nake masa. Sai gashi na bashi mamaki wajen faɗa masa magana kai tsaye. Sanda ya zo na farko na ƙi sauraron sa, ya ɗauka wannan hukuncin na tanadar masa. Sai gashi yau ma na zo da wani salo na kora da hali. Ganin doctor bai da niyyar matsawa daga gurin ya sa na kunna karatun Alƙur'ani a cikin motar cikin Suratul Rahman. Kana na ɗauko wayata ina daddannawa. Na san hakan ne kaɗai zai sa doctor ya tafi ba tare da mun yi musayar yawu da shi ba. Dan na san a cikin abin da doctor ya tsana shine shariya da kyaliya. Ran doctor ya ɓaci sosai da abin da na yi masa, wanda hakan ya bayyana ƙarara a fuskarsa. Sai dai yana ƙoƙarin ɓoyewa ne, bai ƙara ce min komai ba, ya girgiza kai, kana ya tafi ya shiga motarsa. A sukwane ya ja motar ya bar layin, ƙaramin tsaki na yi, kana na yi wa mai gadi hon, ya zo ya buɗe min, na shiga da mota ta ciki. Ko da na shiga ciki ban yi da na sanin abin da na yi wa doctor ba, a gani na doctor ya cancanci na yi masa ma fiye da haka. Hakan ya tabbatar min da cewa a yanzu na dawo daga rakiyar makauniyar soyayyar da nake wa doctor. Na san inda a da ne, da yanzu ina nan cikin damuwa ganin na ɓata wa doctor rai, amma yanzu hakan bai dame ni ba, duba da yadda a da na nuna masa soyayya mara misaltuwa wanda bana ji bana gani. A yanzu na fi samun nutsuwa a cikin zuciyata saboda na ajiye wahalalliyar soyayyar doctor da ada take azabtar da ni. Ranar ma haka na kasance cikin walwala dan na san ko babu komai na ɓata wa doctor rai. Doctor kuwa tunda ya fara driving yake tunanin abin da na yi masa, wanda bai zaci hakan daga gare ni ba. Soyayya ta da ke wahalar da shi a yanzu ita ke ƙoƙarin cire masa dukkan wani walwalarsa da farin cikinsa. Wani irin so yake min wanda shi kansa ba zai iya fasalta yadda yake ji na a cikin zuciyarsa ba. A da yana ganin zai iya rayuwa ba tare da ni ba, sai a yanzu ne ya karyata zuciyarsa cewa ba zai iya ci gaba da gudanar da rayuwarsa ba tare da ni ba. Zuciyarsa ce ta fara harbawa da sauri-sauri, a lokaci ɗaya kuma ƙirjinsa ya ji ya fara yi masa wani irin ciwo. Dafe ƙirjinsa ya yi ya rintse idonsa saboda yadda yake jin ciwo a cikin jikinsa. Jinginar da kansa yayi a jikin sitiyarin motar yana mai da numfashi, sai da ya ɗauki lokaci kafin ya samu ƙirjin nasa ya lafa, amma har lokacin yana jin sauran ciwon. Aka ya samu ya ja motar har ya ƙaraso gida. Ɓangaren Mima ya shigo tare da sallama ya zauna, inda ya same ta akan kujera two-seater tana kwance tana buga game a wayarta. Mima kuwa tunda ta amsa masa sallamar ta yi masa sannu, ta mai da hankalinta kan game ɗin da take bugawa ba tare ta lura da yanayin da doctor yake ciki ba. Ciwon ƙirjin ne ya ƙara dawowa doctor, wanda ya fi lokacin da yake cikin mota. Yanda ya fara numfashi ne ya sa Mima ta yi saurin mai da hankalinta gare shi. Ganin halin da doctor yake ciki ya sa ta yarda wayar da ke hannunta ta nufo gurinsa. Rike shi ta yi tana tambayarsa inda yake masa ciwo. A lokaci ɗaya kuma ta saka kuka mai ban tausayi. Bai samu damar yin magana ba saboda yadda yake jin jikinsa. Da ƙyar doctor ya samu ya buɗe baki ya faɗa wa Mima inda maganinsa yake a bedroom ɗinsa. Da gudu Mima ta nufi bedroom ɗin nasa ta ɗauko maganin ta bashi ya sha. Jingina ya yi da kujerar da yake zaune yana mai da numfashi a hankali. Bai wani jima da shan magani ba ya fara jin barci. Hakan ne yasa ya kwanta akan kujerar da yake zaune. Mima ce ta zo ta zauna kusa da shi tana kallonsa. Wani irin tausayinsa ne ya kama ta ganin yadda ciwon yake wahalar da doctor. Ji take yi kamar ta cire ciwon daga jikinsa ko ya samu sauƙin wahalar da yake sha. Hawaye ne ya fara zubowa daga idanuwanta na tausayin doctor. Hannu ta kai kansa tana shafa masa a hankali. Haka Mima ta ci gaba da zama tana jiran tashin doctor. Doctor sai da ya ɗauki fiye da awa ɗaya kana ya tashi daga baccin da ya yi. A hankali ya buɗe idonsa ya yi tozali da Mima kusa da shi. Mamaki ne ya kama shi ganin Mima kusa da shi. Hakan ya tabbatar masa da cewa tun sanda ya fara bacci take zaune a gurin. Shi kansa ya san Mima tana son sa. Sai dai al'adar Yahudawan da take koyi da su da wasu halayenta na cewa tana da freedom ɗin kanta, bata cika bin abin da zai faɗa mata ba a matsayinsa na mijinta, da kuma wasu haƙƙoƙinta da ba ta saukewa a matsayinta na matarsa. Wannan shine kawai matsalar da suke fuskanta da Miman. Shi kansa wani lokacin tana bashi tausayi saboda son da take masa, yana ji a ransa zai iya ci gaba da zama da ita matuƙar za ta gyara halayenta ko don darajar son da take masa da kuma mominsa. Ya san so ɗaya ne tak, ya kuma riga da ya mallaka min.
Sai dai yana ƙoƙarin ganin ya sa son Mima a ransa ko yaya ne, saboda yadda ta ɗauki lokaci tana ɗawainiya da sansa a cikin zuciyarta, kuma gashi yanzu tana matsayin matarsa ta sunna. Katse masa tunanin Mima ta yi da cewa, "Ka tashi yaya Sadiq, ya jikin naka?" Ƙasaitaccen murmushi ne ya bayyana a fuskarsa ya ce, "Na tashi Mima, kuma na ji sauƙi. Na gode sosai." Mima ta ce, "Ka gode da me?" Ya ce, "For your caring." Mima ta ɗan yi murmushi ta ce, "Ai ka cancanci haka yaya Sadiq." Murmushi yayi ya rungume ta, kana ya riƙe mata hannu yana wasa da shi. Haka suka ci gaba da hira da Mima. Dokta ne ya bata umarnin ta dafa masa shayi wanda ya ji kayan kamshi a ciki. Ba ɗauki lokaci ba kuwa Mima ta dafa shayin ta kawo masa ya sha. Ranar kam zamansa abin burgewa da ban sha'awa saboda yadda suke tarairayar junansu. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kar ku manta tashar Whiteblood Multimedia area yi cakwai ga shiri da Muradin Zuciya. A nan ake kawo wannan shiri. Kar ku manta Muradin Zuciya za a ba ta tashar Whiteblood ta YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a White Bullet.